Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da al'ummar Najeriya ke ci gaba da kokawa bisa tashin kayan masarufi da ya haifar da yunwa a tsakaninsu. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Mr. Bayo Onanuga ya bayyana cewa raki ne kawai irin na al'ummar wannan ƙasa, amma shi dai bai ga alamun wata yunwa a jikinsu ba. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar NDC, Alhaji Atiku Abubakar, ya bayyana damuwarsa akan tsauraran sharuɗan beli da aka gindayawa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i. Lamarin da yake ganin matuƙar aka ci gaba da tafiya a haka, al'ummar wannan ƙasa ka iya yanke tsammaninsu akan kotuna. Yayin da a nan jihar Kano kuwa 'yan siyasa daga kowane ɓangare ke ci gaba da fafutukar nema wa jagororin siyar al'umma. A daidai lokacin da zaɓen 2027 ke ci gaba da karatowa. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudi ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama. Duk da cewa al'ummar Najeriya na ci gaba da kokawa bisa yadda a farashin kayan masarufi ke ci gaba da baza kafasitinsa a wajen tsada a kasuwa, lamarin da ya haifarwa da wasu ci sau biyu ko sau ɗaya a rana su haƙura. A dalilin janye farashin man fetur da shugaba Tinubu ya yi jim kaɗan bayan shan rantsuwar kama mulki a shekarar 2023 ta gabata. Sai dai a hannu guda, mai magana da yawun shugaban ƙasa Mr. Bayo Onanuga ya bayyana cewa bai yarda da yunwar da ake taɓaɓatu a kai ba a ta kai matakin da ake faɗa, domin a cewarsa a tuni manufofin gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu ke ci gaba da amfanar al'umma da dama. A wata hira da ya da gidan talabijin na Arise, Onanuga ya kawo misalan irin ayyukan da ake cin moriyarsu, tituna da shirin bayar da lamani mai ƙarancin ruwa ga ma'aikatan gwamnati. Bugu da ƙari, ya ce ko a yanzu iyalan da ke da yaransu a makarantun jami'o'in ƙasar nan na ci gaba da cin moriyar rancen karatu na gwamnatin tarayya ba tare da ruwa ba. Haka zalika, su ma ma'aikatan gwamnati ba a bar su a baya ba wajen amfanar lamani da kuɗin ruwa ƙasa da kashi 7 cikin 100. Onanuga ya bayyana cewa duk da amincewa da irin matsalar tattalin arzikin da ake fama da ita a wannan ƙasa, amma abubuwan da yake gani a zahiri ba su nuna tsananin yunwar da ake balokoko a kai ba. Yana mai cewa bai kamata a mutane su yi watsi da wasu daga cikin nasarorin da gwamnati ta samu wajen inganta rayuwar al'umma ba.
A promise made will be a promise kept. If I can't keep the promise and I come back for second term, don't vote for me. That's the truth.
Muryar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kenan a lokacin yaƙin neman zaɓen 2023 da ya gabata, inda ya bayyana cewa idan har bai samar da tsayayyar wutar lantarki ba a cikin shekaru 4n mulkinsa a wa'adin farko, kada al'ummar Najeriya su ƙara bashi dama a karo na biyu.
And you will
An rawaito cewa shugaba Tinubu ya yi wannan ikirari ne a ranar 22 ga watan Disamba shekarar 2022, inda ya ce, "Idan ban samar muku da tsayayyar wutar lantarki a shekaru 4 na farko ba, aka da ku zaɓe ni a cikin shekaru 4 masu zuwa." Wannan lafazi na shugaba Tinubu ana iya cewa a yanzu haka ana ci gaba da tada ƙura, musamman ma a wannan lokaci da masu adawa da shi ke neman kafa masa hujja da shi, domin nuna wa al'umma cewa ya gaza a cika wancan alkawari da ya ɗauka, musamman idan aka yi la'akari da irin ƙarancin wutar lantarkin da ake fama da shi a faɗin wannan ƙasa. Mr. Peter Obi shine ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NDC a zaɓe mai zuwa, na ɗaya daga cikin masu sake tunatar da shugaban ƙasar wannan alkawari da ya ɗauka tun a watan Disamba 2025 da ya gabata. Inda Obin ya ƙara da zargin cewa al'ummar Najeriya sun shaida rugujewar tsarin wutar lantarki ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC fiye da a kowace gwamnati a tarihin Najeriya, duk da irin maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa a fannin. Tuni dai wasu daga cikin mukarraban gwamnatin tarayya irin su Bayo Onanuga suka fara bayyana cewa waccan kalma ta tsayayyar wutar lantarki da shugaba Tinubu ya amfani da ita a baya ba lallai ne tana nufin samar da tsayayyar wutar lantarki awa 24 a duk faɗin Najeriya ba, face inganta ta akan yacce ya same ta kafin hawa mulkinsa. To wannan kenan.
Da yake masu iya magana na cewa abin da yawa wai mutuwa ta je kasuwa, bari mu jingine maganar wutar lantarki mu koma kan batun abin da ya shafi tsaro, wanda ana iya cewa a shi ma na kan gaba wajen addabar al'ummar Najeriya a wannan lokaci. Sai dai a yanzu ana iya ganin yadda a gwamnatin tarayya da ta jihohi suka dukufa a wajen ganin sun yi duk mai yiwuwa domin samarwa al'umma da shi don su ci gaba da yin bacci da idanu biyu. Wataƙila wannan dalili ne ma ya sa shugaban ƙasar ya tashi haikan wajen neman sahalewar majalisun dattawa da na wakilai isa amince da ƙudurin samar da 'yan sandan jihohi. Dalili ma kenan da ya sa a yau muka karɓi bakoncin Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo, wanda ya shigo shirin domin miƙa wa Asiwajin jinjinar ban girma.
Girma shugaban ƙasa, muna godiya bisa kai ƙuduri ga majalisa domin kowace jiha a ba ta dama domin ta yabi 'yan sanda don kula da harkar tsaro a jiharta da kare rayukan mutane da kafa tattalin arzikin ƙasa, wanda tuni mai girma shugaban ƙasa, balaraban gwamna da mataimakin balaraban gwamna da 'yan majalisar su masu approval na gaskiya suka ebi jami'an tsaro domin te 'yan sandan jihar Kano aiki. Za ku gansu da korayen kaya da motoci sababbi shilan. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kano bai tsaya a nan ba. Duk juma'a duniya za a sauka Alkur'ani sama da 1000 a hau helicopter, mutane suna bacci, Abba yana addu'a: Allah ka tsare Kano, Allah ka sa Kano arziki. Saboda haka gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau da ta Abba an juma ce da ɗan jimmai. Saboda haka ina 'yan Hizba wanda kuna jin kunya a alawutsanku 11,000, 9,000, mai girma gwamna zai miƙa majalisa da yadda Allah cewar a tabbatar da ku fansho an fansho labar. Ina ƙananan 'yan kwangila da kuke ta surutai, mai girma gwamna kwanan nan zai bindiga, za a biya ku basussukan ku domin ku je ku ci gaba da uzurorinku. Ina mutane mutum 57,000 wanda mai girma shugaban ƙasa ya turo da biliyan 6 a jajibe da ake. Gwamna ya dawo, shi ma zai yi bindiga a baku kuɗin ku 50,000 50,000, ina jin su huɗu ko sau biyar. Saboda haka 2027 ku tabbatar masoyin Abba, masoyin Barau, masoyin Kawo, masoyin sanata mai jiran gado Dakta Malam Ibrahim Shekarau, wanda da yawa an yi rijista saboda shi, cewar za su tabbatar su zaɓi in lokaci yayi Alhaji Malam Asiwaju Ahmadu Muhammadu Ahmed Bola Tinubu, APC SAC.
Aminu Gurgu Mai Fulo, hadimin Sardaunan Kano Dr. Malam Ibrahim Shekarau, ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a cikin jam'iyyar APC kenan. Idan kuwa a muka leƙa yankin Kano ta Arewa, jiyo Honorable Adamu Abdullahi Karkasara muka yi na zuwa da wani yabo ga sanatan yankin Barau Jibrin, bisa wani kaɓakin arzikin da ya sauke wa ɗaliban yankin ta hanyar biya musu kuɗin makaranta, har ma bai gushe ba yana yi wa malamai da manoma wani albishir.
Mai girma sanata kwana-kwanan nan an ga yadda ya ɗauki nauyi na biya wa ɗalibai scholarship kusan mutum 25,000 wanda suke makarantu daban-daban, da mai girma sanata za a bi su makarantunsu a ba su scholarship. Sannan mai girma sanata an ga yadda jiya jiyan nan aka fara sakin alert waɗanda suke makaratu a Dutsen Ma, wanda ya ba wa scholarship su ma suke karatu, ya ɗauki nauyin su. Jiya aka fara sakan musu allowance ɗinsu naira 50,000 50 50 50. Yau an wayi gari wannan Juma'a mai zuwa dukkanin ƙungiyar principal principal su shirya, ƙungiyar headmastoci su shirya, ƙungiyar limamai su shirya, ƙungiyar tsangayu su shirya, dagatai su shirya, masu unguwanni su shirya. Takin ku na zamani, takin da yake wahalar da talaka, mai girma sanata yake kawo muku shi duk shekara cikin sauƙi, cikin daɗin rai, a ɗauko shi tun daga Kano a kai shi inda kuke, a miƙa muku a hannunku har garuruwanku. Ranar Juma'a wannan rukuni na mutane da na faɗa za su karɓi takin su a gurin kwamiti waɗanda za a turo, kowa a danka masa. Muna kira da kowa ya halarci wannan gurin, kowa ya zo ya karɓi takinsa. Taki ne wanda za a raba ba kwandala, ba ko sisi, babu tukwici, ba kaza, duk wani abu. Sanata ya ce an yanke wa kowa kai a kowanne sun zo karɓa ma har kuɗin mota za a ba su. Da haka muna gode wa Allah Ubangiji, Allah subhanahu wataala ya shigar lamarin sanata masa jagora. Wannan Juma'ar da principal principal, headmastoci, ƙungiyar limamai, daga taide, masu unguwanni, tsangayu, ku shirya, kayan ku zai sauka.
Da kalaman na Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, a bari mu leƙa ƙaramar hukumar Bichi, inda muka jiyo Mamman Saye Mai Kwai ina bayyana jin daɗin sa bisa irin marka-markan ayyukan da wakilin suna majalisar tarayya Honorable Abba Bichi yake yi musu a yankin, har ma bai gushe ba yana miƙa wani ƙoƙon bara ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Yi wa Injiniya Abba Kabir Bichi godiya akan ayyukan alkhairi da yake mana mu 'yan mazaɓar Saye ta Unguwa Kudu. Yana mana makarantu da kula da 'yan jam'iyya da kuma duk aikace aikacensa dai ba zai lissafu ba. Na ga ya cancanta mu zo mu gode masa akan wannan ayyuka na alkhairi da yake mana. Sannan kuma magana ta biyu, ina roƙon mai girma gwamna, mu masoyanka ne kuma mun zaɓe ka, kuma ina tabbatar maka in Allah yarda, mai girma gwamna, da kai da Injiniya Abba Kabir Bichi, to ƙuri'a fa gaba ɗaya ta Gabar da Bichi ta kuci, insha Allah ba abin da zai taɓa ta. Ko muna kira a gare ka da ka zo ka duba mana hanyar nan da ta taso daga Badima zuwa Sayi, saboda mun samu wani ya zo ya mana rami a tsakiyar hanya wanda hanyar ba ta daidai ba. Muna fata mai girma gwamna za ka zo ka duba hanyar nan, kuma da asibitin mu na Sayi a faɗaɗa mana hi, saboda masu haihuwa suna ɗan samun galabaituwa kafin a je cikin garin Bichi.
To yanzu banda waɗannan buƙatu da ka zayyano mazaɓar ku tana buƙata, su kenan in aka yi muku wannan an share muku hawaye, ba ku da wasu buƙatu kenan?
Akwai buƙatunmu sosai sosai, mai girma gwamna, musamman ga wutan mu ta NEPA, ba mu da wuta. Sannan kuma mu 'yan jam'iyya muna fata da a duba mu sosai da jari, saboda ba mu da jarika sosai a hannun mai girma gwamna. To mai girma gwamna, sannan muna so mu daɗa tunatarwa, duk wani ɗawainiya da aka yi a jam'iyyu tun daga baya, tun ana NNPP har aka dawo wannan jam'iyya, mu ne dai 'yan gwagwarmaya, mu ne 'yan dangwale na Gabar da Bichi. Saboda haka muna roƙonka mai girma gwamna da ka duba mu da idan rahama, da ka zo ka taimake mu, ka ba da jari da sauran ayyuka. Sannan daga ƙarshe ina godiya ga Alhaji Sabo Bayis, shi ma yana kula da 'yan jam'iyya sosai. Allah ya sa kama da alkhairi.
A yayin da matashi Mamman Saye daga can karamar hukumar Bichi ke bayyana irin halin da yankin su yake ciki tare da neman ɗaukin gwamnan jihar Kano a wannan lokaci. Su kuwa al'ummar garin Maiwa da ke can karamar hukumar Ungogo, ta bakin Aminu Yahaya Sabon Garin Maiwa, a godiyarsa yake miƙawa a madadin al'ummar yankin ga Abba Gida Gida bisa a daƙile wani yunkurin da aka yi na ƙwace musu gonakinsu a baya.
Ni saboda farin ciki har rawa nake sakamakon abin da mai girma gwamna ya dube mu, mun shiga mun fita, mun budigaci hakimi waye da sauransu har ofis ɗinsa. Yau gashi mai girma gwamna ya tabbatar mana gonakinmu sun dawo hannunmu. Bayan wannan, darakta protocol DG da mai martaba Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi na biyu, Allah saka musu alkhairi. Da kuma mai girma daraktan tsara birane, shi ma Allah mal albarka, saboda mutanen ba wanda ya bula mana ƙasa a ido. Da kuma Abdul Jabbar Garko, wannan mutum fari ba kai farin banza ba, Allah saka maka da alkhairi. Muna tabbatarwa da gwamna Ungogo ta gwamna ce, kuma a yanzu tsakanin Baturen Gujiya da Sabon Garin Maiwa muna son za mu maka wa mai girma gwamna ƙuri'a kamar akalla mutum 20,000 da wani abu. Bayan haka ina cikin aramomi masu yau mai girma gwamna addu'a. To addu'a za ta ci gaba da ganin har iya ƙarshen mu. Mai girma gwamna, kullum sai mu muka addu'a. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah sa a gama lafiya. Kuma muna so ka bujuro mana da wani abu da za mu ɗan ji daɗi bayan ka ba mu gonakinmu don mu ƙara ɗanɗana wato ainihin zaƙin mulkinka. Allah ya saka maka alkhairi.
Duk da cewa al'ummar garin Maiwa da ke can karamar hukumar Ungogo na ci gaba da a bayyana cewa babu wanda za su dafa wa a zaɓe mai zuwa a da ya wuce gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi kuma ɗan takarar majalisar tarayya a na ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NDC, Honorable Junaidu Rabi Ɗan Oga, ya bayyana cewa a lokaci kawai suke jira a siyi ƙoli-ƙoli da gwamnatin jihar Kano sun maka ta da ƙasa.
Shi gwamnan da ke kan mulki suwa suka kawo shi? Ai Kwankwasiya ne. Ai haka yake sintin fakitin alkairan da mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yi wa mutan Kano. Sun yadda da Kwankwasiya, sun yadda da tsare-tsare irin na Kwankwasiya, yasa suka zaɓe shi. Kuma a yau kowa ya gani yadda ya butulci, yadda ya ci amana al'umma da suka zo lungu da saƙo suka hidimta saboda yadda da Kwankwaso suka zaɓe shi. Kuma ma in tambaye ka, lokacin da yake tare da Kwankwasiyan bai ga abubuwan da ake ba? Ana ɗan abubuwa na ci gaba. Tun da ya bar Kwankwasiyan me ake yi? Sai sare-sare, sai daba da ta ƙara ƙarfi. Ai al'umma garanti ina bai tabbatar ma za su zaɓi Kwankwasiya, kuma Kwankwasiya za su ci zaɓe gaba ɗaya a jihar Kano.
Bayan ya zamo gwamna ya ƙara ƙarfi.
Ai wannan mu ganin da muke kamar ƙwace goruba a hannun kuturu. Ai da gwamnatin tarayya da gwamna da komai da komai, mu ko ba mu da kowa sai Allah. Allah muka dogara da shi, shi kuma Allah shine alƙalin zuciya, kuma shi ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Fusgewa yake iba wanda ya so. Kafin 12 rana, tun daga sama har ƙasa, tun daga kan mai girma shugaban ƙasar gobe Mr. Peter Obi da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso za su ci zaɓe, haka sanatocinmu za su ci zaɓe, haka 'yan majalisun tarayyarmu za su ci zaɓe, haka gwamnoninmu za su ci zaɓe, haka 'yan majalisar jiha. Ina bai tabbatar ma in Allah ya yarda wannan sunan na Oki, insha Allah Najeriya will be okay.
Rashin shigar ku zaɓen cike gurbi yana nuna cewa kamar ba ku shirya tunkarin babban zaɓen ma da ke zuwa ba nan gaba.
Ai shirin ne ma ya kawo hakan, ja da baya ga rago. Ai in Allah ya da za su sha mamaki. Allah ya kai mu 27 za su gani, za su sani, kuma ina mai tabbatar ma mu mun san cewa sun san sun faɗi. Ai suna gani abun da al'umma suke faɗi, kuma suna gani yadda al'umma suke goyon baya. Kai ka duba ka gani wannan jam'iyyar tamu yadda take da farin jini, yadda al'umma suke so. A lokal gamman ɗaya sai da aka samu 'yan takarkari guda 70 da wani abu. Kai ka san cewa al'umma sun yarda da harkar nan. Inda mutane ba su karɓi jam'iyyar ba, ina za a samu wannan rugunzumin 'yan takarkarin? Ai NDC ta karɓu.
Ba wai ga iya Honorable Junaid Rabi'u Dan Oga kaɗai ba, hatta al'ummar yankin ƙananan hukumomin Dawakin Tofa a Tofa da Rimin Gado ta bakin Alhaji Wali Tofa na ci gaba da cin alwashin canja wa gyambo kafa. Domin kuwa a cewarsa a wannan lokaci sun shirya tsaf domin mara Honorable Musaddiq Bashir Tofa baya a zaɓe mai zuwa ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC.
Ai mu zaɓe yanzu baji, ai gani muke wannan kujera kamar je ka ɗauko ce wajen Musaddiq, saboda misali abin da ya sa Tijjani ya samu dama kuma bai amfani da damarsa. Shekara 20 yana mulka mutane kuma kullum wahala ƙaruwa take. To saboda haka mu wannan yanzu gani muke yi wannan lokaci yayi da Allah ya kawo mana wannan canji, kuma canji in Allah ya yarda zai zame mana alheri ga mutanen ƙaramar hukumar Rimin Gado da Tofa da Dawaki. Halaye na Musaddiq ai da halaye ma na babansa. Ai mu mun gaji Musaddiq ne. Duk mutumin da ke ƙaramar hukumar Tofa da kunya a ce Musaddiq ya fito ya ƙi zaɓarsa, saboda babansa Bahir Tofa shine sanadiyar kafa ƙaramar hukumar Tofa. Saboda haka idan ba mu zaɓe shi ba mun ci amana. Mu yanzu me da biki za mu mun zaɓi Musaddiq, mun me da biki ga abin da Bahir Tofa ya mana.
Ya tafiyar ADC take a musamman ƙaramar hukumar Tofa? Wani irin ci gaba kuke gani wanda kuke ganin cewa za a yi nasara a wannan jam'iyya nan da zaɓen 2027?
Ai nasara ta riga ta tabbata. Ko ina muka zaga jama'a ne suke neman mu, ba mu muke neman jama'a. Jama'a kullum so suke su ga Musaddiq ya zo gurin su, amma shi wancan ɗan takara ai babu shi, rabansa da Tofa tun da aka yi zaɓe.
Alhaji Wali Tofa, coordinator na Honorable Musaddiq Bashir Tofa a cikin jam'iyyar ADC kenan. Shi kuwa matashi Alin Shekarau shigowa ya cikin shirin da wani kira ga Honorable Abdulhadi Dalhata Awilo da cewa lokaci ya yi da ya kamata ya yi watsi da jam'iyyar NDC ya rungumi jam'iyyar APC gidan Malam Ibrahim Shekarau, kasancewar a nan ne aka san amfaninsa.
Yadda muka san ka a ƙaramar hukumar Gwale, mutum ne wanda kake dukan jikinka da ɗanyen kara bisa taimakon al'umma, bisa taimakon 'yan jam'iyya. To muna kiranka da babbar murya ka dawo gidanka na mai girma Malam Ibrahim Shekarau, inda aka san ka da mutunci, ake girmama juna. Don haka muna kiranka da babbar murya cikin lafazi mai kyau ka dawo jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ɗin nan mun tabbatar cewar a ƙaramar hukumar Gwale babu wani bawan Allah wanda yake jibantan al'amura a cikin ƙaramar hukumar Gwale sama da mai girma Abdulhadi Alhatu Awiru.
Kana ganin akwai abin da zai samu a jami'ar APC da a yanzu haka baya samu?
A yanzu haka mai girma gwamna, inda a ce mai girma Abdulhadi Dalhata Awilo zai dawo jam'iyyar APC, na tabbatar maka a ƙaramar hukumar Gwale mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf zai yi farin ciki da dawowarsa, domin zai ba shi gudunmawa a ƙaramar hukumar Gwale in Allah ya sayar da, kuma mun tabbatar insha Allahu zai samu kyakkyawar kujera wanda zai ci gaba da taimakon al'umma da 'yan jam'iyya. Irin wannan ake so, amma ba wai a zo a tsaye da 'yan takarkaru waɗanda ba sa taimakon al'umma ba, sai dai su je Abuja su ta ɗumama kujera. Ba ma son irin wannan. Mai girma Abdulhadi Dalhata Awilo da ya dawo jam'iyyar APC tun a baya, mun tabbatar da shi za a bawa ƙaramar hukumar Gwale ya ci gaba da al'amurorinsa yadda yake taimakon al'umma. A wannan lokacin ma in ka dawo baka makara ba, za a duba kyakkyawar kujera, za a gwangwaje ka da ita, ka ci gaba da taimakon al'umma insha Allah.
Amma baka jin yaƙi jam'iyyar APC ne saboda irin kallon da al'umma suke mata na ta kawo tsananin tsadar rayuwa ga yadda al'amuran tsaro suke ƙara taɓarɓarewa?
Yanzu to wancan gidan da ya tafi sun mai da shi fa tamkar ATM, kullum su je su karɓa, kuma sun zo sun wofantar da shi.
A yayin da matashi Alin Shekarau ke tsaka da yi wa Honorable Abdulhadi Dalhata Awilo kiranye zuwa tsohon gidansa na Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ne muka je Honorable Bashir Shata Kabo. Na bayyana cewa al'ummar jihar Kano na cikin mawuyacin hali sakamakon rashin ruwan sha da yake damun su a wannan lokaci. Lamarin da yake ganin lokaci yayi da ya kamata Abba Gida Gidan ya ɗauki matakin ba sani ba sabo ga kwamishinan ruwa na jihar Kano, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Mai girma gwamnan jihar Kano, mu a matsayin mu na 'yan jam'iyya kuma masoyanka masu son ci gaban jihar Kano, ya kamata a harkar ruwa ka kafa kwamiti mai tsauri. Yau a ce kullum ka ringa narka wayannan kuɗaɗen, amma ƙarfe 6 mata aure a waje, 5:30 yara 'yan mata, ba security akan harkar ebo ruwa. Yau a ce ana tararrabin a haifi yarinya da daddare ba masu sai da ruwa, ko a haifi yaro jinjiri a ce ba yadda za a wanke shi. Mai girma gwamnan jihar Kano, wannan tsarin ya kamata a dakatar da shi. A yi wa Allah, mai girma gwamnan jihar Kano, in dai ba so kake akan harkar ruwa a kada mu ba, to wayannan masu kula da harkar wannan ka kore su, ka dakatar da su, domin ba wai wani abu ake a jihar Kano ba illa banda a ce kawai kana ma sana ake wannan abun. Kuma muna ganin ba laifin ka ba ne akan wannan tsari da na ruwa, domin abun ya wuce duk tunanin mai tunani akan wannan harkar. Ya za a yi a ce za a zauna a irin wannan abun? Wannan tsarin, mai girma gwamnan jihar Kano, da ka san abin da yake faruwa a harkar ruwa, yadda mutane suke wahala wajen neman ruwa na sha, ba za ka iya bacci ba, ba za ka iya cin abinci ba, in dai kana so ka gamu da Allah lafiya a wannan tsari.
Bashir Shata, baka ji irin kuɗaɗen da aka ware wa ɓangaren ruwan ba? Gwamna ya ce insha Allah nan da wata 8 ruwa zai wadata a jihar.
To yanzu sai nan da wata 8 din mutane za su ringa shan ruwa, za su ringa abinci, za su ringa sallah, za su ringa wankan gawa, za su ringa wanki dan jinjiri, za su ringa wanki, za su ringa abubuwan more rayuwa da ruwa. Saboda Allah, a ce a wannan tsarin a ce mutane su zauna a haka. Mai girma gwamna, lokaci yayi da zaka sa gilas a idan ka yadda ka sa gilas ka rushe benayen mutane da kasuwanni da masallacin Idi, ka sa gilas ka rushe mutanen cikin gwamnatinka.
Shugaban 'yan gwagwarmayar kwatowa a talakawan jihar Kano 'yanci, Honorable Bashir Shata Kabo, na wannan bayani ne a daidai lokacin da muka jiyo matashi Nura na Annabi na yin hannunka mai sanda ga mataimakin gwamnan jihar Kano, Honorable Murtala Sule Garo, da cewa ya yi hankali da janyo wani ɗan siyasa jikinsa a wannan lokaci, domin ko a cewarsa iya jibgar da ya yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a siyasance saboda babu gwamnati kaɗai ma ta isa misali.
Wai shi Abba Anwar ɗin nan ba shine mutumin da Baba Ganduje a lokacin ludayinsa yana kan dawo ya ba shi kujerar director press a jihar Kano ba? Suka yi shekara 4 aka ji daɗin sa, aka maimaita wata shekara 4n da shi. Shin wannan Abba Anwar ɗin ba shine mutumin da muka ji ya zo yana ta jibgar Ganduje bayan gwamnati Ganduje ya gama gwamnati ya tafi ya ba injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf ba ne? Wai wannan Abba Anwar ɗin ba shi ba ne yanzu muka ga alamar yana shinshina kujerar deputy gwamna ya ba shi wannan press secretary ɗinsa a yanzu ba ne? To shin mutumin da ka ba shi kujera ya shekara 8 yana binka saboda kana ƙaunarsa ka taimake shi, yau ka rasa dama ya juyo ya dinga jibgarka, shine yau ya lallabo gurin mutumin da shi ma lokacin da ake tuhumarsa a ƙarƙashin wannan gwamnatin da aka fara mataimakin gwamna Murtala Sule Galadima Garo ya kamar yana magana cewa ana zargin sa da wasu abubuwa ba.
Ko yanzu mutum ba shi da damar ya fito ya faɗi 'yancin kansa, sai kuma da abin kamar wata hamayya.
Waɗanda suka kare abun kuma duk ana kallon su za a ɗau kujerar waɗanda suka yi wahala a baka saboda kawai kai ka fi kowa duwawun zama a kujerar press secretary. A matsayin mu na masoyan kwamishina Murtala Sule Galadima Garo kuma deputy gwamna na yanzu, idan aka ɗau kujerar press secretary aka ba wannan Abba Anwar ɗin da yake maƙiyin Ganduje kuma maƙiyin ka kai Murtala, harkar nan sai dai mu ce
To idan kuma su sun hango cewa zai ba da gudunmawa a tsarin fa fiye da yadda kuke tunani.
Wace gudunmawa zai bayar? Duk yan jaridun jihar Kano waɗanda suke taimakon wannan tsarin, ga gidajen jaridu nan da muke da press secretary iri-iri waɗanda suka iya aiki, sai Abba Anwar za a ɗauka? Murtala, idan kai kuskuren ɗaukan wannan kunamar ƙasa a wandonka, wallahi kai zai fara harbi.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kalaman na Nura na Annabi shirin na yau ya kammala. A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo da sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.